Jama'a, Assalamu alaikum, ga labaran Matashiya TV. Farko ga wasu daga cikin kanun labaran. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta fara shirin ɗaukar matakin dakatar da albashin likitocin da suka tsunduma yajin aiki a ƙasar. 'Yan bindiga sun sace kwamishinan yaɗa labarai na jihar Neja. Wata babbar kotun jihar Jigawa ta yankewa wani mutum hukuncin kisa ta hanyar rataya. Gwamnatin Kaduna ta ce babu ranar sake buɗe makarantu a jihar har sai an tabbatar da samun tsaro a ciki da wajen jihar. Wasu daga cikin kanun labaran kenan, za ku iya biyo mu domin jin cikakken labaran. A yau Litinin 30 ga watan Zulhijja shekara ta 1442 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 9 ga watan 8 shekara ta 2021 miladiya. Ga cikakken labaran tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Gwamnatin Najeriya ta ɗauki aniyar dakatar da albashin likitocin da suka tsunduma yajin aiki a faɗin ƙasar. Hakan ya biyo bayan rashin cimma matsaya da suka yi a bayan gwamnatin ta nemi zama da ƙungiyar likitoci masu neman ƙwarewa. Gwamnatin ta bayar da umarni ga manyan likitoci a asibitin koyarwa da suke buɗe rijista wadda za ta ɗauki bayanan likitocin da ke yin yajin aiki a ƙasar. Sannan sanarwar ta ce dokar ba aiki babu albashi za ta fara aiki daga gobe Talata akan duk wanda baya zuwa aiki a ƙasar. Sai dai ƙungiyar ta ce ba ta razana ba a dangane da wato barazanar da gwamnatin ke yi, domin babu yadda za a yi gwamnatin ta maye gurbin ma'aikata likitoci 16,000 da sabbi. Ƙungiyar ta tsunduma yajin aikin ne bayan da aka cimma wato aka cika aka gaza samar da matsaya bayan kwanaki 100 da suka yi yarjejeniya a baya. Ƙungiyar ta buƙaci a biya su wasu haƙoƙinsu wanda gwamnatin ta alƙawarta za ta ba su tun a zaman da suka yi a farko. Tsawon kwanaki sama da 100 aka ɗauka gwamnatin bata cika musu alƙawuran da ta ɗaukar musu ba. Sannan sun shiga yajin aikin ne dalilin rashin mutunta yarjejeniyar da suka yi wadda suka ce ba a biya musu buƙatunsu ba tun a farko. Wasu da ake zargin 'yan bindiga ne sun sace kwamishinan yaɗa labaran jihar Neja a daren Lahadi wayewar yau Litinin. An yi garkuwa da Alhaji Muhammad Sani Idris a gidansa da ke babban tunga a ƙaramar hukumar Tafa ta jihar. 'Yan bindigan sun shiga garin ne da misalin ƙarfe 1 na dare, sannan suka tafi da shi. Sakataren gwamnatin jihar Alhaji Ahmed Ibrahim ya tabbatar da faruwar lamarin. Sannan ya ce an ɗaura ɗamarar gano inda aka tafi da wanda aka sace. Jami'an tsaro wato tuni aka baiwa jami'an tsaro umarni domin gano inda aka tafi da shi tare da ceto shi cikin ƙoshin lafiya. Jihar Neja na daga cikin jihohin da 'yan bindiga suka addaba, musamman a jihohin arewacin Najeriya. Hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya INEC ta tabbatar da kammalawa mutane wato 195,591 rajistar katin zaɓen su baki ɗaya. A sanarwar da hukumar ke fitarwa a kowane mako, hukumar ta bayar da dukkanin bayanansu, wato ta karɓi dukkanin bayanansu, ciki har da ɗaukar hotunan yatsunsu da na fuskarsu. Hukumar ta ce mutane 1,984,711 aka karɓi bayanansu a kafar intanet. Sanarwar wadda kwamishinan zaɓe na ƙasa kuma shugaban kwamitin wayar da kai akan katin zaɓe Festus Okoye ya sanya wa hannu, ya ce an tattara bayanan ne a yau Litinin da misalin ƙarfe 7 na safe. Jihar Bayelsa Take da mafi rinjaye na adadin mutanen da suka yi rajista har mutane 134,759. Sannan kaso mafi yawa na waɗanda suka yi rajistar a Najeriya jinsin maza ne, wanda ke da kaso mutane 1,119,675. Hukumar ta fara yin rajistar katin zaɓe a ofisoshin ƙananan hukumominta na faɗin Najeriya da kuma helikwatar hukumar a dukkanin jihohin Najeriya har da babban birnin tarayya Abuja. An fara ne tun a ranar 19 ga watan Yulin da ya gabata. Masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon labaran Matashiya TV. Za ku iya bibiyar mu a dukkanin kafafen sadarwar zamani kamar Facebook Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya da YouTube Mujallar Matashiya. Ko karanta labaran mu a yanar gizo matashiya.com. Za ku iya bayyana mana abubuwan da suke faruwa a yankunan ku ta hanyar kira ko aiko da sako a kan lamba 08096399266. Labaran zai ɗora bayan mun karɓi wannan sako.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Ibrahim Bala.
Sunana Abubakar Murtala Ibrahim.
Sunana Masa'uda Abdullahi.
A madadin hukumar zaɓe ta ƙasa
INEC reshen jihar Kano
Ina kira ga al'ummar jihar Kano, musamman waɗanda ba su da katin zaɓe,
waɗanda suka haura shekaru 18, ko wanda yake da gyara akan canjin gari ko unguwa,
ta fara yin rijistar katin zaɓe na dindindin
wanda hukumar zaɓe mai zaman kanta ta fara yi a wannan lokaci.
Wannan dama ce ga dukkanin 'yan jihar Kano waɗanda shekarunsu ya kai 18 zuwa sama kuma ba su da rijistar katin zaɓe.
Maza ya hanzarta domin mallakar nasa.
Kai har ma da tsofaffi da masu buƙata ta musamman suna da damar su je domin a yi musu rijistar katin zaɓe na dindindin.
Ta hanyar mallakar katin zaɓen ka kamar yadda na mallaki nawa, za ka zaɓi shugaban da kake so, za kuma ka tura wakilin da kake so.
A wani salo na magance cunkoso tare da sauƙaƙa wa jama'a, hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya INEC ta samar da manhaja musamman a yanar gizo wadda za ku shiga domin aika dukkanin bayanan da kuke buƙata. Kana daga bisani ku ziyarci wurin da aka ware musamman domin ƙarasa karɓar bayananku. A sauƙaƙe za ku iya ziyartar shafin kamar haka: cvr.inecnigeria.org ko kuma cvr.inec.gov.ng. Da zarar kun aika bayananku, za a ba ku ranar da za ku je wurin da aka ware mafi kusa domin ƙarasa karɓar bayananku, wanda za a fara a ranar 19 ga watan Julai. Kowanne mutum za a ba shi ranar da zai je a wurin da aka ware mafi kusa da shi. Idan ma baka samu damar aikawa a kafar intanet ba, za ka iya ziyartar wajen mafi kusa da kai domin bayar da dukkanin bayananka yadda za ka mallaki katin zaɓenka na dindindin. Mallakar katin zaɓe shi zai baka damar gudanar da zaɓe a yayin zaɓe. Katin zaɓe na da matuƙar muhimmanci a gare mu. Wannan saƙo ne daga hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC reshen jihar Kano. To madalla. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta sanar da dakatar da yin allurar rigakafin cutar corona a karo na biyu. Hakan ya fito daga baki wato daga daraktan yaɗa labarai na ofishin sakataren gwamnatin tarayya Willie Bassey. Ya ce umarnin hakan zai fara aiki ne daga gobe Talata. Sai dai sanarwar bata bayar da cikakken bayani akan dalilin dakatar da allurar ba. A yau Litinin hukumar lafiya matakin farko a Najeriya ta sanar da cewar an saka ranar 16 ga watan Agustan da muke ciki a matsayin ranar da za a ci gaba da allurar rigakafin karo na biyu a faɗin Najeriya. A baya an samu wasu ƙasashe a duniya waɗanda suka yi watsi da rigakafin cutar corona wadda suka yi zargin tana da illa. Sai dai a Najeriya hukumomi sun tabbatar da nagartar allurar wanda ya sa aka karɓa tare da fara yin ta ga 'yan ƙasar. A 'yan kwanakin nan ana ci gaba da samun ɗaruruwan mutane waɗanda ke ɗauke da cutar corona a faɗin Najeriya. Ko a ranar Lahadi sai da aka samu mutane sama da 400 masu ɗauke da cutar a Najeriya. Wata babbar kotu a jihar Jigawa ta yankewa wani mutumin hukuncin kisa ta hanyar rataya. An yankewa Rabi'u Mamman hukuncin kisan ne bayan samun shi da laifin kashe matarsa har lahira. Kotun da ke zamanta a Gumel, ƙarƙashin alƙalin kotun Abubakar Muhammad Sabo, ta yanke hukuncin ne bayan tabbatar da shaidu waɗanda suka tabbatar da cewar mutumin ne ya kashe matar tasa.
Mutumin mazaunin ƙaramar hukumar Gagarawa ya aikata laifin ne a shekara ta 2016. An same shi da yin amfani da sanda wajen halaka matarsa bayan ya ɗauke ta zuwa cikin daji. Mai magana da yawun ma'aikatar shari'a ta jihar Jigawa, Zainab Baba Santali, ta ce bayan mutumin ya kashe matar tasa, ya haƙa rami ya binne ta a cikin dajin. Sannan shaidu da bayanai da kotu ta samu akan zargin da ake yi wa mutumin sun tabbatar da cewar shi ya kashe matar tasa da kansa. A don haka kotun ta yanke masa hukuncin kisa ta hanyar rataya. Gwamnatin jihar Kaduna ta ce babu ranar buɗe makarantu har sai an tabbatar da samun tabbataccen tsaro a ciki da wajen jihar. Kwamishinan ilimi Dr. Shehu Muhammad ne ya bayyana haka yayin ganawa da manema labarai cikin wani taron manema labarai wanda aka yi haɗin gwiwa da ma'aikatar al'amuran tsaro ta jihar. Kwamishinan ya musanta labaran da ke yaɗawa kan cewar gwamnatin za ta buɗe makarantu a yau Litinin. Ya ce gwamnatin ta shirya buɗe makarantun a yau Litinin, sai dai bata bayar da umarnin hakan a hukumance ba. Sannan gwamnatin ta dakatar da batun buɗe makarantun gaba ɗaya ba tare da sanya wata rana domin buɗe su ba a nan gaba sakamakon shawarwari daga jami'an tsaro. Kwamishinan ya shawarci shugabannin makarantu masu zaman kansu da makarantun gwamnatin tarayya waɗanda suke jihar da su tabbatar sun yi biyayya ga umarnin gwamnatin. Sannan babu wata rana da aka saka don sake buɗe makarantun har sai an tabbatar da ingantaccen tsaro a faɗin jihar Kaduna baki ɗaya. Duka-duka da wannan labaran muka kawo ƙarshen labaran na wannan rana a daidai wannan lokaci. A madadin dukkanin abokanan aiki baki ɗaya, Ahmad Murtala Ibrahim ya sada mu da ku. Sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa sai an jima.